إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Dausayin Alkur'ani. Mun ji yadda Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa ya ɗauko bayani game da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Wanda cikin bayani malam kayi magana akan cewar akwai bambanci tsakanin as-salih wal muslih.
Da fasid da mufsid.
Da fasid da mufsid. So amma dai za ga da fasid da mufsid duk gaba ɗaya ba wanda ake ƙauna. Amma salih da muslih ana ƙaunar salih kamar yadda ka faɗa, muslih ne ba a cika sansa ba saboda so yake a zauna daidai. To cikin bayanan da malam na maganar khida, mun ɗan koma baya kaɗan, za ka ga khida ɗin nan in mun ɗauke shi da faɗi, kaucewa tsafi zai zama yana daga cikin abin da shari'a ta yi umarni da shi kenan, domin shi ma tsafi ai khida ne. Harkar bokanci dukkaninsu shi ma ya shiga cikin khida. Sannan ko da wajen mu'amala, wanda hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar ba a kamar zargi ne ake ga mutumin da yake sa kayan da ba nasa ba, labithu saubai zur, wanda zai iya zuwa ko neman aure ike yi, zai iya zuwa da wata kama yau wata mutanen kirki wanda ba mutanen kirki ba ne, an bashi aure kuma daga ba wata matsala ta bayyana, ko kuma ya shiga wata mu'amala ta kasuwanci ba da kyakkyawan niyya ba domin ya yaudari mutane izo. Kamar yadda ake yi yanzu, zan iya zuwa ina mu'amala da wani mutum, in zo in karɓi kaya a gurinsa in bashi kuɗi, in karɓa in bashi kuɗi, sai mun saba sai in ce da shi to yanzu ga rabi ya bani. In ya bani rabi zan da masa da kuɗi cikin gaggawa, sai na fahimci an saki jiki da ni, kawai sai in zo in yi karɓi abubuwa masu yawa sai in kashe waya. Wannan kaga ya shiga cikin wannan khida, kuma siffa ce ta munafukai wanda ya kamata a ce dukkaninmu mun yi ƙoƙari an guje ta. To amma yanzu inda malam ya tsaya akan maganar muslih da kuma salih da kuma mufsid da fasid, to malam kai kuma ban san ta ina zaka sake kallon mana wasu siffofin ba daga cikin waɗannan siffofi.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wato zan kalli wani ɓangare da malam ya gami bayanan gaba ɗaya, amma tun daga inda Ubangiji subhanahu wataala yake misali magana, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, wanda kamar a cikin shiryarwa Alqur'ani da tadabburi da kuma aikin da ya kamata mu yi shine mu kula da abin da sahabbai suka yi. Mutum ya zo ya ce shi mumini ne, alhalin a wajen Allah shi ba mumini ba ne. Shi yasa suke jin tsoron munafunci. Babu abu mai girma da ya kamata mutum ya ji tsoro a matsayinsa ya zo ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi waye, rinka tunanin cewa abin nan ne. Shi yasa Hassan al-Basri yake faɗa, ya ce ma khafahu illa mu'min. Ba wanda yake jin tsoron cewa kai bani da ko wani sofani na wani abu na munafunci sai mumini. Wa ma aminahu illa munafiq. Wanda yake ganin cewa ni kai ni ai ba munafiki ba ne, ni komai nawa daidai ne, ya ce wannan shine munafiki. Saboda wa ma hum bi mu'minin ɗin yana da hatsari sosai. Saboda haka ya kamata a kula. Sannan kuma malam ya yi wani ishara wanda kuma isharar nan wato tana da muhimmanci, saboda a wannan zamanin sai abin ya zamanto ya ƙara yaɗuwa. Da ya bayanin me ya janyo su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul suka zamanto sun shiga cikin wannan abubuwan. A wannan a yaren zamani suna kiransu thiqafatu sultal ghaliba. Wato idan aka yi galaba akan mutane, sai ga mutane kuma ana ƙoƙarin a kwaikwayi waɗanda suka zamanto bauɗaɗɗu. Lokacin da munafukai sun ji tsoro cewa tunda musulunci ya zo, bari mu bi waɗannan, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ba mu yadda ba. To lokaci kuma idan ya zamanto ba musulunci ba ne ya galaba, sai ga cewa bari in yi ƙoƙarin duk abin da zai kyautata waɗancan, sai in yi ƙoƙarin kyautata musu. To kuma a nan ne ake shiga ɗin wa idza qila la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Da yawa daga cikin waɗansu tunaninnika na 'yancin mata waɗanda ya zamanto ya kaucewa hanya, 'yancin yara wanda ya kaucewa hanya, waɗansu abubuwa na tsarin shugabanci wanda ya kaucewa hanya, idan mutum ya zo sai ga cewa bari ya yi ƙoƙarin gyara wannan ɓarnar ya shigo da shi cikin musulunci. In kuma kai baka yi ba, sai su shigar da mutum cikin wannan ai waɗancan ne su faha'u ba su gane ba ne.
Koma baya ne su waɗannan malaman ba su fahimta ba ne, har yanzu a rayuwa suke, a rayuwa ƙarni na 7 ko wani abu makamancin haka. To a irin thiqafatul sultal ghaliba mutane da yawa sukan fada cikin irin waɗannan abubuwan, kuma wannan nau'i ne wato na munafunci, tunda da fasad ne zai shiga da kuma ƙoƙarin cewa ina ne kibiyar abokin gaba ta yi, sai ga cewa mutum nan yake ƙoƙarin bi, wanda kuma wannan sifa ce ta mu'minai sai ta munafukai, wanda sai mutum ya yi a hankali akan irin waɗannan. Idan ku ba haka ba, mutum bai wayi gari ba sai zamanto shi ma ya shiga cikin rankin wa mahum bi mu'minin. Allah ya kiyashe mu.
To kaga yanzu daga cikin wannan bayanin da kake yi, akwai abin da yake faruwa a yanzu wanda duk da dai a mu'amala ce, amma zaka ga zai iya shiga ciki na cewar wanda ya ci nasara ko ya samu wani abu na duniya, to sai ka ga baki ɗaya mutane suna komawa gurinsa. Wannan yana nuna kenan su munafukai a ɗabi'arsu ba su da wani abu da suka yi imani da shi, ba su da wani abu da kuma suka yadda wanda za su iya yin abin da ake cewa tadhiya, za su iya yin haƙuri su sadaukar da kansu saboda wannan abin, saboda kawai su suna duba ina maslaha take. Kuma maslaha ɗin nan ma ya zamanto maslaha ce kawai iya ta duniya, wanda ba zai dinga mutum ba zai duba maslaha ta addini ba, ba kuma zai duba maslaha ta al'umma ba. Kaga yanzu mu a cikin zamaninmu, a cikin yanayi irin na zamantakewar mu, za ka ga mutane sun haƙiƙance akan wani abu kamar da gaske, amma da an kwana biyu sai ka neme su ka rasa, sun koma wani abin daban. Kuma sai ka ga mutum irin a yarensu da suke cewa wai masu tsalle-tsalle, daga nan mutum ya dira nan, daga nan mutum ya dira nan, sai ya ce ai wannan maslaha ce ta duniya kuma a iyakar ta duniya. To a cikin al'amarin duniya ake yin al'amari na addini. Kuma yana da kyau kenan duk wani musulmi na kirki ya zamanto ina da manufa, ko manufan nan tasa ya zamanto manufa ce ta addininsa. In ya so idan wani abu na duniya izo, za mu iya ɗaukansa a matsayin ribar ƙafa ne. Amma asali dai wanda ya kamata a ce an gina rayuwa, jigon da ya kamata a ce an gina rayuwa ya zamanto shine addini. Algafata mala, yanzu kamar kaga nan an ce wa idza qila lahum aminu kama amana nas qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Wannan ina ga dada fito da bayanin siffofinsu ne. Kuma a cikin wannan ayar wani malami da yake yin bayani, duk da bayaninsa ba za ka ce kai tsaye ayar tana haka take nufi ba, amma da aka ce wa idza qila lahum aminu kama amana nas, da izo magana cewar annas ɗin nan, ice duk inda aka samu magana akan annas, in dai ba irin na ayar da za mu karanta ba, ayyuhan nasu ubdu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, in ba irin su ba zaka ce kamar a nan gurin ana magana ne akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Can da aka ce wa minan nas, kaga nas din asali ai ana nufin wanda suka yi imani ne ake tare da su. To daga cikin waɗanda suka yi imani din sai aka samu wasu wanda daman imanin nasu ba na gaskiya ba ne irin waɗannan, sai aka tsame su suka siffantu da wannan siffar. Sai yake cewa wannan a cikin wannan gurin akwai latifa wacce take nuna maka matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda har aka ce in za ka yi imani ka yi imani irin nasu, irin na nas, su kuma nas din su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan gurin ne aka yi ta ƙoƙarin fito da bayanai na matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma irin darajar da Allah yi musu, da yadda Allah ya zaɓe su ya ware su suka zamanto su ne abokan manzon Allah, kuma su ne mataimakansa, suka zama su ne waziransa, suka zamanto su ne suka ɗauki tallan wannan addinin bayan ya fice. Kuma tun yana raye ike cewa ya yi rantsuwa da Allah da ɗayanku zai ciyar da girman dutsen Uhudu na zinare kenan, da ba zai kai kwano ɗayan da sahabi ya bayar ba, ko rabin kwanon ma gabaki ɗayansa. Sannan izo ike taya mutane kashedi na cewar a kiyayi watan jin wani abu marar daɗi game da sahabbansa. Kuma har ya zo ma ike wa mutane kashedi hatta a cikin sahabban nasa cewar a bashi ya koma ga Allah lami lafiya, babu wani a cikin zuciyarsa. Ya toshe duk wata ƙofa wacce za ka iya zuwa ka kawo magana wacce ta shafi wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarƙashin wannan aka ce yana daga cikin siffar munafunci da munafukai ya zamanto ka fara taɓa Sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin aikin munafikai, kamar yadda Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim da aka yi ishara na cewar shine su ga addinin musulunci ya faɗi ƙasa. Sannan duk lokacin da suka musulunci zai ɗago ƙasa, sun shiga cikin damuwa da zulumi da baƙin ciki, wanda wannan baƙin cikin nasu sai ya zamanto har sun fara jin haushin annabi, suna jin haushin musuluncin, suna jin haushin ƙur'anin, suna jin haushin duk wani abu. To sai ya zamanto kenan duk wanda yake jin wani abu na rashin jin daɗi game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to dama ce yake neman ya samu, watakila ya kasa samunta, ko kuma hanyoyi ne suka tattoshe masa, sai ga to bari ya dawo ta waccan hanya. Tunda yanzu idan na zo na ce da mutum, ‘ya'yan mutum, na ce ku dukkaninku mutanen kirki ne, amma babanku mutumin banza ne, kaga a ka zage su ga baki ɗaya. Saboda haka wannan ya ce wannan za mu iya fahimtar cewar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu irin mutane ne na daban, tunda yadda Allah ya zaɓi annabi a cikin sauran mutane ya fito da shi, ya ce kai ne nawa, kai ne annabi na. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ya zaɓe shi. To haka na su ma sahabban sai da Allah maɗaukin sarki ya tantance ya zaɓi suwaye wanda za su zama abokansa. Kamar yadda za ka ga hatta iyali, ba ta yadda za a yi annabi sallallahu alaihi wa sallam ka ce iyalinsa suna da wata matsala, domin Allah ne ya zaɓa masa su. Kuma inda suna da wata matsalar, yadda Allah yake son annabi kuma ya zama shine annabin ƙarshe wanda duk wani abu da za a kwaikwaya daga gurinsa za a kwaikwaya, kuma hanyar da za a tafi zuwa ga Allah ɗaya ce ƙwaya ɗaya sai hanyarsa da wacce inuna. To ba zai iya yiwuwa a ce matansa kuma ba mataimakansa ba ne, ba ko mutane ne wanda suke masu tsarki ba. So akwai ragowar sufofin na malam da ka lissafo su guda 10 da yawa. Duk na san da wuya mu iya kawo duk abin da ya kamata a kawo, tunda dai tadabburi ake yi, so muke dai ya zamanto mun kusantar da ma'anonin alkur'ani din yadda za a fahimce su. To ban san ragowar sufofin.
To, kamar yadda ka faɗa cewa Allah subhanahu wataala a wannan aya ya ce wa iza qila lahum, idan aka ce musu aminu, ku yi imani kama amanan nasu, kamar yadda mutane, an ce mutane dama wal alfu minhu wahidun ka wahidun wal alfu in amrin ba da. Allah yakan sanya mutum ɗaya ya fi dubu, kuma yakan sanya dubu ba su kai ɗaya ba. Shi sa aka ce dinda Allah ya ce nas, zaka ga gurare ne ko dai nas ɗin ya zo da ma'anarsa ta duka mutanen, ko kuma wani mutum ɗaya sai a kira shi nas. Kamar ki ce am yahsuduna nasa alama atahum Allahu min fadli.
Nasa.
Nan an ce annabi sallallahu alaihi ake nufi cewa Yahuda suna wa mutane, sai aka kira saboda duk siffar da mutum yake ta kamala shi kadai ya haɗa ta. Ko kuma allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. So a wannan aya kamar yadda Dr. ka kawo mana, Allah ya yabi sahabbai, sannan kuma ya kare sahabbai.
Masha Allah.
Dan da munafikai suka ce musu sufaha, sai Allah ya ce ala innahum humus sufaha.
Masha Allah.
Sai Allah ya ce ku ne wawaye, ku ne sakarkaru, ba sahabban annabi ba. Kuma aka ce sai Allah ya amfani da ala, sai da ya tambihi ya ja hankali, sannan ya sa inna ya ƙarfafa maganar, sai ce innahum humus sufaha, lalle waɗannan babu wasu wawaye ma in ba su ba. Wanda za mu ga ai annaba lokacin da aka gaya musu laysa bi dalalatun walakin ni rasul ni naraka fi dalal mubin, qala ya qaumi laysa bi dalalatu walakin ni rasul laysa fi safaha. Kaga laysa bi dalala, annaba ko yana cewa ni ba wawa ba ne, ni ba batacce ba ne. Amma a nan sahabbai ba su suka kare kansu ba, sai Allah ta'ala ya ce masu cewa sahabbai wawaye su ne haƙiƙanin wawaye.
Allah ne ya kare su.
Kuma daga cikin abin da Allah ya faɗa game da wannan, ya fassara mana wannan fasadin da muke ta magana a kansa, cewa wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Akwai wanda in yana magana zai ƙayatar da kai a wajen magana, saboda sun iya magana baki. Wai zara tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'a li qawlihim ka annahum khushubun musannada.
Wato shigar su ma za ta jawo
Ai munafiki kullun mazhar yafi damuwa da fili fiye da zuciyarsa da aikinsa. Yasa Allah ya ce, annabi ya ce la yanzuru Allahu ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum.
suwarikum
To abin da Allah yake kallo shi munafiki baya damuwa da shi, baya damuwa da zuciyarsa, baya damuwa da aikinsa. Sai abin da mutane za su kalla na sifar zahiri, kwal kwal kwal, tas tas tas, fes fes fes. Ba laifi ba ne in an zuciya ta yi kyau a ce jiki ma ya yi kyau, ya zama tabi'i ne. Amma su zuciya ce da aikin ba su damu da shi ba.
Jikin suka damu da shi. To sai Allah ya ce wa minan nasi man yu'jibuka, har yanzu cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam wa iza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha. Menene liyufsida fiha? Sai ce wa yuhlikal harsa wan nasl. Ƙarshe barna ƙarshe shine a kashe mutane, a lalata dabbobi, a kashe tsirrai, a kashe rayuwar mutane. Barna ga ta nan a fili, ana ta kawo abin da zai halaka ɗan adam, ana ta kashe mutane akan duniya. Domin in za a kashe mutane kaso 99 duk akan duniya, akan masu neman duniya suka fi kashe mutane. Yanzu ka duba yaƙin duniya na farko, rahoton ya nuna cewa an kashe wajen mutum miliyan 40 da wani abu saboda buƙatar wasu. Yaƙin duniya na biyu an ce wajen miliyan 50 aka kashe, kuma wajen miliyan 20 sun yi ɓatan dabo. Miliyan 70 fa na ɗan adam, lokacin ma fa ba a yawa kamar haka ba, saboda buƙatun wasu suka halaka mutane. Kuma ka duba irin makaman da aka dire ma Japan, wanda Amurka ta dire wa Japan, irin halaka mutane. Har yanzu ana haifan mutane da nanannan hanci da ciwuka saboda irin wannan tasiri. Kusan shekara 60 ko 70 da yin wannan abin, amma har yanzu duniya bata warware ba. To kaga kulla irin waɗannan makamai yana cikin wannan. To sai Allah, kamar yadda ka gaya mana, ya kare sahabbai da ya ce wai zaqi lahum aminu kama amanan nasu, ku yi imani kamar yadda mutane suka yi, ai kamar yadda sahabbai suka yi. Qalu, sai suka ce anu'minu kama amana sufaha'u, yanzu ma yi imani kamar yadda waɗannan wawayen sakarkarun suka yi. Shi kullum wato wanda yake munafiki kallon mumini yake sakare. Har yau kuma wannan aƙida tana nan cewa akwai waɗanda suke ganin su zo su yi imani irin naka, su shiga irin taka, su yi mu'amala irin taka, rashin wayewa ne. Ko ma waɗanda suke 'yan boko, waɗanda suka yi karatun addini ko suka damu da addini, zaka ga ragowan da koda sun fi su ilimin suna ga su waye ba. Ai abin da ake so ka 'yantu daga kowane addini, ya zama ba mai saka ba mai hana ka sai zuciyarka. To suna ga wannan shine wayewa. Ai akwai manyan 'yan boko ƙwararru gogaggu waɗanda sun kai matsayi a ko'ina ɗaga su a duniya, amma saboda suna raba kansu ga addini, ragowan waɗanda suke tare da su suna musu kallon banza. Duk abin da zaka ce na Allah ne sai ka ga mutane ba sa girmama shi, ba sa girmama Allah. To wannan yana cikin abin da Allah ya faɗa kan wannan sifa, ala innahum humus sufaha'u. Sai Allah ya ce walakin la ya'lamun. Hadi har yanzu ba su san cewa su ne wawaye ba. Kuma rashin sanin ma ai illa ce. Kai kana kallon wancan wawa, idan kai yana nuna maka shi wawa ne, kuma kai ne wawan, amma kuma Allah bai ganar da kai ka gane kai ne wawan ba. To kaga lokacin da Allah bai ganar da mutum cewa shi ne a cikin bata ba, zai ci gaba da kallon musulunci a matsayin bata. Afa man zuyyina lahu su'u amalihi far'ahu hasana fa inna Allah yudhillu man yasha. So haka Allah zai ta zuyyina lahum su'u amalihim, Allah zai ƙawata musu mummunan aikin su, suna ɗaukan sa daidai, kuma suna kallon musulunci ba daidai ba. Wanda ma in kana laifi kana ganin laifin ba daidai ba ne, ka fi saurin tuba da bari. Amma lokacin da kake kallon daidai ba daidai ba, kaga an akasa wa mutum, an akasa wa mutum daidai a ma'auninsa ba daidai ba ce, ba daidai ba a gurinsa shine daidai. To wannan shine ƙarshen halaka, dan ba za ka daina naka ba, ko ba za ka ƙaddara wanda ake wanda ba naka ba. To kaga wannan yana cikin mummunan sifar munafunci, shine kallon abubuwa ba daidai ba. Sai Allah ya ce wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna. In suka gamu da masu imani, wannan wata maslaha ce kuma. Ba can an ce sun imani sun ce ba za su yi ba, an ce sun imani sun ce ba za su yi ba, wawaye ne suke yin imani. To amma akwai maslaha da za ta iya tasowa, masu imani ya zama su suke da daula, ko su suke da yawa, ko su suke da buƙata, ko su ne sanannu ko fitattu, ko musuluncin ya yi ƙarfi, kamar yadda doktor ya kawo mana cewa musulunci ya riga ya ƙarfi, kowa yana son ya zo ko da bai imani da shi ba ya shiga ciki, ko kuma abin ya fantsama, kowa yana yayinsa. To a lokacin kuma sai a ga cewa to ai a shiga cikin waɗannan a saje da su ko da ba a yadda ba, akwai wata maslaha. Kenan kamar yadda ka faɗa mana cewa maslaha take kawo munafiki, ko ina ya je maslaha ce, can wajen kafiran ma maslaha ta kai shi. A yabtaguna inda humul izza fa innal izzata lillahi jami'a. A gani in asabakum hasanatun tasu'uhum wa in tusukum musibatu yaqulu qad akhadhna amrana min qablu. Ce mu da ma ba mu je ba, muna gefe, abin bai shafe mu ba. Wa yatawallawhum farihun. To wannan yana daga cikin abin da Allah ya faɗa game da siffar munafikai, cewa Wato suna shiga cikin masu imani su ce sun yi imani da baki. Wai za khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Dan kun gan mu tare da su kakku damu, wata maslaha ce ta kai mu, amma muna tare da ku. Inna ma nahnu mustahzi'una. Wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Anan ma an ce Allah faɗi darajar sahabbai da ya ce qul abillahi, waye Allah, wa rasulihi, sai ce me? Ayatihi. Anan sahabbai aka fassara da ayatihi saboda su ne na ukun da ake wa izgili, suna cewa a menene argabu butunan wala ajbanu inda liqa, suna zagin sahabbai, suna cewa suna da katan ciki, matsorata ne an je filin daga, ba sa wani karkatabus, ba su da ƙarfin hali.
Kataɓus.
Sai Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Sai ce la ta'taziru, ba na buƙatar uzurinku. Sai Allah ya ce kad kafartum. An ce duk abin da Allah ya ce wa na kafiri ne, to dama haqqun ne ila Allah wa rasulihi. Inna takfira wa tafsiqa wa tabdi'a haqqun ila Allah wa rasulihi. Haka Ibnu Taymiyya ya ce cewa wani kafiri ne, wani fasiki ne, wani dan bid'a ne, haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Wala yajuzu li ahadin an yahkuma ala ahadin bil kufri aw bil fisqi aw bil isyan aw bil biɗa illa bi nassin qat'i min Allah wa rasuli. To kaga a nan Allah ya ce ala innahum humus sufaha'u walakin la yash'urun. Allah tabbatar da cewa Allahu yastahzi'u bihim, ɗaya kenan, wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna. To sai Allah ya ce wannan game da munafikai, wannan abin tsoro ne. Allah ya ce zai maka ba'a yadda kai wa musulunci ba'a. Ba mu san ba'ar Allah yadda take dai. Ba'ar Allah a ƙarshe dai halaka ne, amma sai an damalmala mutum tukunna, an damalmala hankalinsa, an wahalar da shi, an nuna masa bai isa ba. In wayewa yake ji an fi shi, in gwaninta yake so an fi shi, in wayo yake so yayi an fi shi iyawa. Sai an gama damalmala tunaninsa kuma sai a yi wuta da shi. Shi yasa ce innal munafiqina fi darkil asfali min bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Al munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun wa adallahu al munafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannama khalidina fiha. To Allah ya tsare mu.
To wannan ina ga za mu tsaya a nan ya zama shine ƙarshen wannan siffofi da aka kawo na munafukai. Kuma ina ga saboda yanayin lokaci za mu tsaya a nan, sai idan Allah ya kai mu a cikin shiri na gaba sai mu tashi kan misalai guda biyu wanda suka zo a cikin waɗannan ayoyi. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات